نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa'i Malikin rahimahullahu ta'ala, mun tsaya a Kitabul Jana'iz, babi na shida, babu ma ya musalli alal janaza. Yau muna 25 ga watan bakwai 1445 hijiriya, 6 ga watan biyu 2024. Za mu tashi darasi na 59, babu ma ya musalli alal janaza. Mun ce idan mutum ya rasu, a yi abu biyar da zai tabbatar da mutuwarsa. Na farko, ana gwada numfashinsa, ɗora hannu a kan zuciyarsa a ga tana bugawa ko ta tsaya. Sana a duba temperature na jikinsa, sanyi yake ƙaruwa ko zafi, sandarewa yake yi ko motsiya yake yi. Sana duba circulating na jini a jikinsa, a haska fitila a cikin idonsa, tabbatar baya motsi. Da ya gwaje-gwaje da za a yi sun kai biyar waɗanda za a tabbatar kafin a ce ya mutu. Shi sa ake ce tahaqququl maut, tabbatar ya mutu. To bayan an tabbatar ya mutu kuma, akwai abubuwa guda biyar kuma da za a yi masa. Na farko, haɗa shi, su suka haɗa, a yi masa wanka, a yi masa sallah, a binne shi. Sannan a duba ya yi wasiya, ya yi wasiya a zartar. Sannan a duba ana bin sa bashi ko shi yake bi, sai a biya wanda yake bi a karɓo wanda a biya wanda ake bin sa a karɓo wanda yake bi. Sannan sai a duba yana da iyalai da za su shiga takaba, su yi masa takaba, da 'ya'ya da za su ci gadonsa. Sannan kuma kafin a kai ga gadon shi ma sai an duba abu uku: shahadatul mauti, shahadatul milki, da shahadatul nasabi. A tabbatar wannan dukiya tasa ce ko akwai ta wani, ko ta wani ce shi da shi. Sannan a tabbatar an samu satifike na mutuwarsa wanda za a gabatar wa alƙali, don kada ya raba mutum gado daga baya bayyana yana da rai. Sannan shahadatun nasabi, waɗanda za a ba gadon nasa a tabbatar ta ina suka ci gadon nasa. Shi ma'anin sai an duba abu uku, su ake kira nawanu. Nawanu, za ka ci gadon mutum ne ima bin nikahi ko bin nasabi ko bil wala'i. Nunin ɗin ta farko tana nufin nikah, kaga gado, mace za ta ci gadon mijinta, miji zai ci gadon matarsa saboda aure. Akwai annasabu, wani zai ci gadon ka ne da nasaba. Su ma akwai maza guda 15, akwai mata guda 10. Sai mutum ya fito a cikin waɗannan 20 ɗin kafin a ba shi gado. Sannan wala, a duba wala, wato ko bawa ne ya ‘yanta shi ko kuma shi ya ‘yanta shi ko shi ya ‘yanta shi, sai a duba wannan. Sai a ɗauko mawani il-irs, abubuwan da za su hana a ci gadon, su ake kira ishlaka rizqun. Sannan a duba asbabul miras, ta abin da zai sa kowa ya ci, su ake kira haba da baza. Duk waɗannan fa kunce-kuncen ba sa faruwa sai in mutum ya mutu. Duk akan mutuwa ake gina su. Mutum yana da rai duk ba za a yi waɗannan ba.
Saboda haka daga nan an masa wanka kamar yadda muka yi bayanin yadda ake wanka, mun yi bayanin yadda ake yanka likafani da kaloli kusan hawa uku ko wanda aka ce a shimfiɗa uku a naɗe mutum, akwai wanda za a yi biyar da mayafi, abin nan gyauto da riga da rawani da guda biyu da za a ninke shi, da kuma wanda za a yi babu rawanin, a yi riga, a yi gyauto, a shimfiɗa guda uku a ninke shi. Sannan mun ji kaifiyar wanka a mazhabar Imam Malik ya ce ba ta da wani siffa sananniya, kawai mutum a wanke shi garai. Kuma a hadisin Zainab yar manzon Allah alaihi salatu wassalam da muka karanta a baya ya nuna mana haka. In ta ce igisilnaha sab'an, ku wanke ta uku ko biyar, ko kun ga akwai ƙari ma ku ƙara. Sannan mun faɗi in an samu mutum gaba ɗaya ko an samu mutum rabi ko wani ɓangare da ake jin in an samu hannun mutum ba za a masa jana'iza ba, saboda wataƙila mutum zai iya rasa hannu yana nan da ransa. Amma an samu kai, kaga ba zai yi mutum ya rayu babu kai ba. Aka zo aka tara iyakansa aka samu, sai a yi masa sallah, a wa kan jana'iza, a ɗauki kan a kai makabarta a binne. To yanzu an zo maganar sallah. A mun yi bayani cewa sallah ɗin nan a taƙaice wacce kowa ya fi sani shine wanda ake kabbara huɗu. Kabbara farko a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu a wa annabi salati. Kabbara ta uku a wa mamaci addu'a. Kabbara ta huɗu a wa sauran musulmi addu'a. Ka kowa ya shigo. Kabbara farko an yaba Allah ta hanyar karanta Qur'ani. An wasala annabi salati, kaga an buɗe ƙofa. Daman kana son addu'a ka ta karɓu, ka fara gabatar da yabo ga Allah da salati ga annabi alaihi salatu wasalam. Sannan na uku kuma sai addu'a ga mamaci, sauran musulmi ma sai su samu. To ita yadda ake addu'an ta maruwayi ne daban-daban, ba ana nufin duk sai ka karanci su gaba ɗaya ba. Nawa'a za ka dinga yi daga wata sallah zuwa wata sallah. Babu ma yaqulu al-musalli ala al-janaza. Haddathani Yahya an Malik an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi. Wai gidansa ne a jikin makabarta. Yanzu aka ce ga fili ko ga gida a jikin makabarta, aka ji mutane suna cewa ba dan nesa nesa. To ko kayi nesa dai ainihin za a kawo ka. Wani fili da aka taɓa yanka a gindin wata makabarta, washi makara huta. Da ka mutu a keso za a sa kawai a tsallaka da kai. Da an tsallaka titi sai a sa mutum a ciki. An abihi annahu sa'ala Aba Hurairata kaifa tusalli alal janaza. Shi dama almajirin Abu Huraira ne, sai ke tambayansa yaya kake yi wa jana'iza sallah. Faqala Abu Huraira ana la amrullah qasami ukhbiruka, ya ce lalle na rantse maka da Allah zan baka labari. Attabi'uha min ahliha, daga can ƙofar gidan da ake jana'iza an fito da ita ai za a tafi wajen sallah. Ce to zan biyo ta ije inda za a yi mata sallah. Faiza wudi'at, idan aka ajiye ta, kabbartu, sai ce Allahu akbar wa hamidullah, sai in gode wa Allah a raka farko kenan. Wa sallaitu ala nabihi, sai wa annabinsa salati a kabbara ta biyu kenan. Thumma aqulu, a ta uku kenan, Allahumma innahu abduka, Allah wannan mamaci bawanka ne, wa bunu abdika, babansa ma bawanka ne, wa bunu amatika, babarsa ma baiwarka ce. Haka an gama da kai, da babanka da babarka da kai duka bayin Allah ne. Ba wani wanda ya isa ya jingina kansa ga Allah in ba ta ɓangaren bauta ba. Kana yashhadu Allah ilaha illa anta, ya kasance a iya saninmu yana shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai kai. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma ya shaida annabi Muhammadu bawanka ne manzanka ne. Wa anta alamu bihi, amma fa Allah ka fi mu sanin sa. Dan zaka ba da shaida sai ka ba iya abin da ka sani. A fili mun ga musulmi ne, ya shaida da Allah, ya shaida da annabi, ya shaida da ranar kiyama.
Allahumma in kana muhsinan, Allah in mai kyautatawa ne, mutumin ƙwarai ne, fazid fi ihsani, ka ƙara masa. In ɗan aljanna ne a ƙara shigar da shi ciki. Kenan ko kai ɗan aljanna in an maka sallar jana'iza zaka amfana, domin alfarmar da za a nema maka a gurin Allah iri biyu ce. In kai mutumin banza ne ko ka yi laifi, to ana roƙon Allah ya yafe maka. In kai mutumin kirki ne, ana roƙon Allah ya ƙara maka. To wane ne a ciki baka amfana ba? Ai duk mai abin kirki yana son ƙari, duk mai abin tsiya yana neman afuwa. Yasa ya ce in kana muhsinan fazid fi ihsani. Allah idan mai kyautatawa ne, to muna roƙonka kai masa ƙari a kyautatawarsa. Wa in kana musi'an, idan munanawa yake, ya mutu yana munanawa, fatajawaz an sayyi'ati. Allah muna roƙonka ƙetare ka yafe masa. Kun ga amfanin sallar jana'iza ya fi komai muhimmanci. In dai kana da masoyi ko ɗan uwa ko na kusa, in kusa ne ka je a jana'iza da kai wannan sallar. Allahumma la tahrimna ajrahu. Allah kada ka haramta mana ladansa, abinda muka roƙa na lada a gare shi Allah kaka haramta ka ƙi bashi. Wala taftinna ba'dahu, kuma kaka jarabce mu a bayansa. Jarabce mu mu din da muka yi sallar mu ko mu zo muna roƙa mu wani, mu ko mu rasa wanda zai roƙa mana, ko kuma mu roƙi a yafe wani mu ba a yafe mana ba. Shine la taftinna ba'dahu, kaka jarabce mu mu faɗa fitina a bayansa. Wanda kaga ya mutu ai shi kaga nasa ƙarshen. To fa kai naka baka san wani iri ba ne. To yasa wannan addu'a ta Abu Huraira yana da kyau kowa ya haddace ta. Bai dai ce annabi ne ya ce a irin wannan kala ba, amma dai da gani ka san wannan ruwaya ce mawqufiya, amma kuma ma'anarta za ta iya zama marfu'iya. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala sami'tu Sa'id bin al-Musayyib yaqulu sallaitu wara'a Abu Huraira ala sabiyyin. Wata ran mun halarci sallar jana'iza da Abu Huraira, amma wanda ya rasu yaro ne, wato yaro ma ba a bar shi ba. Lam ya'mal khati'atan qattu, bai ma yi laifin da za a rubuta masa ba, domin ai alƙalami baya hawa kan mutum sai ya kai balaga. Rufi alƙalamu an thalasi, an sabi hatta yahtalim, wa anil majnun hatta yafiq, wa anil na'im hatta yastayqiz. To shi yaro in yi aikin alhaki ba a rubuta masa, in yayi laifi ko in yayi aikin lada sai a rubuta iyayensa. Wata ruwayan kuma tace shi za a rubuta, rahama Allah ce kawai yasa shi sa ya ce alihaza Hajj, ya ce na'am walaki ajr, lahu Hajj walaki ajr. Amma wannan suka ce hajjin bata ɗauke masa ta farilla ban ya girma. In aka je haji da yaro to in ya girma sai ya koma. Fasami'tuhu yaqul Allahumma a'izhu min azabil qabri. Kaji fa dan jariri ake wa addu'a Allah kai ka masa azaba a kabari. To balle kai wannan jan kunne ne fa. Mu da za a tambaya a kabarin mu ya kamata mu yi ƙoƙari mu tanadi abubuwan shiga kabari. Wasu abubuwan da mafi yawa muke tarawa ba waɗanda za mu je lahira da su ba ne. Wanda za a je lahirar da su ba a ba su muhimmanci sosai. Ko islamiyya aka ce zaya unguwa, sai ga wani ya balla wani tsohon katakonsa, sai shiga wannan kwasa islamiyya, ko kuma ya canza na rufin gidansa sai ya baya a yi rumfar islamiyya. Tunda wancan na Allah ne ko ma wani iri ai. Wannan kuwa da za mu shiga mu kwanta mu bacci, to shine muka fi ba muhimmanci akan na Allah. Na Allah sai a yi shi ba kyan gani. Shi sa da muka je wata ƙasa muka ga masallatai manya-manya. Malam, in ka shiga masallaci, in ka ga wani masallacin sai ka ɗauka fadar wani shugaban ƙasa ce, sai ka shiga ka kawai an gina shi ne don sallah. Sai ka ga wani ƙaton gini ka ɗauka wani ofishin gwamnati ne, kana shiga sai ka ga makarantar islamiyya ce.
Ka ce lalle wannan dole Allah ya abin nan, lalle kun cancanci ku samu arzikin Allah saboda kun girmama littafinsa, kun girmama sunna annabinsa. Kuma za ka ji muna ta ihu, muna ta ihu, muna ta ihu. Malam, duk ihun ka mu ga a ina ake koya wa 'ya'yanka Alkur'ani, ina ake koya musu hadisan manzon Allah. Kai kuma a ina kake kwana? Gangar jikinka ka fi bata muhimmanci saboda ka mata gida mai kyau. Amma inda kake tura ɗanka ake koya masa Ƙur'ani a gindin kwata ne ma wani gurin. Wani gurin rumfar kwano. Malamin yana fifita a tsaye, wani gurin ko bencin zama babu. Kuma ka ga manyan gidaje a unguwar. Kuma magana ce ana son Allah, amma inda littafin Allah zai zauna bai da kyau, inda sunna annabi za a karantar da ita. Kuma malamin islamiyyan nan ka ga nawa kuke bashi. Ka san dai Qur'ani shi za a tambaye ka a lahira. Amma sai ka ga mutum ya kai ɗansa boko a tam ya biya miliyan 1 ma, amma aka ce masa a biya 10,000 na tam a islamiyya sai ya ta faɗa malamai sun lalace, san duniyarsu ya yawa. Wai malami ya ce sai an bashi 10,000 a wata zai koya ma yaro Ƙur'ani. Akwai wani malami da yake cewa na samu matsala a wata matsala ta nahawu, sai da na ba da kuɗi dinare 80,000, a dirhami 80,000 na bayar aka koya min wannan babu. Dirhami 80,000 ya bayar aka koya masa nahawu. Wata matsala da ta rikice masa aka ce wa ya santa, aka ce wanda ya ce to ga kuɗi ka koya mu. To da muhimmanta ilimi, to ba ilimi ya albarka ba. Kun ga a nan ƙaramin yaro ne amma an ce Allah ya tsare shi azabar kabari. Ina azabar kabari ɗin nan, Allah ka tsare mu. Kullum dama a sallah muna cewa Allahumma na'udzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Wannan su ne musifin mu huɗu: fitinar mutuwa, fitinar rayuwa, fitinar dujal da kuma fitinar abin da. So ba dole ne sai an gaya ma yaro haka ba, amma wannan tsoratarwa ce ake Allahumma ja'alu faratan wa salafan liwalidai. Allah ka sanya shi ya zama taska, ya zama ajiya ga iyayensa. Tunda shi bai yi laifi ba, ba a ce a masa gafara ba. Amma kuma Abu Huraira ya ja hankalinmu da wannan cewa Allah ka tsare shi azabar kabari. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يقرأ في الصلاة على الجنازة. Shi mazhabin Abdullahi dan Umar baya karanta Qur'ani a sallar janaza. So da aka raka'a farko ya addu'a, ta biyu ya addu'a, ta uku ya addu'a, ta huɗu ya addu'a. To amma wancan tsarin na a karanta Fatiha da sura a raka'a kabbaran farko, a yi salatin annabi a kabbara ta biyu, a yi addu'a ga mamaci a kabbara ta uku, a yi ga sauran musulmi a kabbara ta huɗu, shine tsarin ma da ya fi ruwayan Abdullahi dan Abbas. Babu salati ala janaiz ba'da subhi ila al-isfirar wa ba'da al-asr ila al-isfirar. Isfar da isfirar. Wancan zuwa fara haske, wannan kuma zuwa alama faduwar rana. Isfar alama fitowar rana ne. Isfirar kuma alama faduwanta ne. To shin za a iya yin sallar jana'iza bayan la'asar tunda ba a nafila, da bayan asuba tunda ba a nafila? Mun faɗi lokuta guda shida da ba a yin nafila, wa ya riƙe su? Lokuta guda shida kafin mu shigo jana'iz ɗin na kawo su guda shida da ba a nafila a ciki. Bayan la'asar, bayan asuba, tsakiyar rana, daidai fitowar rana da daidai faɗuwarta, da bayan asuba in ba raka'atul fajri ko tahiyatul masjid ba. To shin jana'iza ta shiga? Tunda ita sababi ne ya kawo ta, ba wai shiryawa aka yi ta ba. Irin su tahiyatul masjidi duk za su shiga nan. Wa haddathani Yahya an Malik an Muhammad bin Abi Harmalata maula Abdurrahman bin Abi Sufyan bin Huwaytib anna Zainaba binta Abi Salamata tuwaffiyat. Zainab ya Abi Salama, wannan in kun tuno Kissar auren Ummu Salama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku tuno da wannan Zainab din, mun yi bayani a can baya. Lokacin da Abu Salama ya rasu, sai matarsa Ummu Salama ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, ina roƙonka ka bani lada akan wannan jarabawa da kai min, kuma ka musanya min da abin da ya fi alheri. Bayan ta gama ta kaba ta wata 4 da kwana 10, sai Hatib bin Abi Balta'ata ya zo ya same ta ya ce manzon Allah alaihi salatu wassalam ya aiko ni, yana so zai aure ki. Ta ce sai na ji wani irin daɗi a raina, na ɗauka cewa tunda na riga na kwana biyu ga 'ya'ya ga shekaru, ban ɗauka wani zai zo ya ce yana so na ba. Ta ce to a gaya manzon Allah ina da larurori, larurata ina da 'ya'ya, larurata ta biyu ina da shekaru, larurata ta uku ina da tsananin kishi. Kuma kowane ɗaya daga wannan fa mutane ba su fiye san mace mai wannan ba, balle ukun ya haɗu. Mace mai shekaru ba kowa yake santa ba, mace mai 'ya'ya kuma 'ya'yan ba naka ba, ba kasafai ake santa ba, da mace mai tsananin kishi wacce duk motsin da kai ta sa ka a gaba. Wani ma kishin har juya yake koma zargi ya ta bibiyar ka. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya bata amsa ya ce zan riƙe ki, zan riƙe 'ya'yanki fiye da yadda babansu da ya haife su zai riƙe su. Sannan kishin naki zan roƙi Allah ya sassauta miki, ba ya tafi da shi ba, ya sassauta shi. Sannan kuma shekarun naki ai ni ma ina da shekaru. To shine Annabi alaihi salatu sai aure ta, ya riƙe 'ya'yanta da Salama da Umar da Zainab, ina jin su huɗu ne. To wannan ita ce Zainab ɗin binta Abi Salama. A gidan Annabi ta girma har ta zuba hamshakiyar malama, har ta aure ita ma ta tara zuriyarta. To lokacin da ta rasu, lokaci mai tsawo ne, wa Tariqun amirul Madina, lokacin Tariqu ne sarkin Madina. Fa'utiya bi janazatiha ba'da salatu subhi fa wudi'at bil baqi'i. Sai aka zo da jana'izarta bayan sallah asuba, aka sanya ta a nan kusa da baqiya, tunda tsakanin masallacin da baqi'an ba nisa. Qala wa kana Tariqun yughallisu bis subhi, shi kuma da limamin ku sarkin ku, saboda haka shi yake musu sallah asuba, amma shi asubarsa da alfijir yake to ake fara sallah, sai a yi a ta gama gari ma bai yi haske ba. Qala ibn Abi Harmalata fa samitu Abdullah bin Umar yaqulu li ahliha imma an tusallu ala janazatikum al'ana wa imma an tatrukuha hatta tartafi ash-shams. Saboda da Umar ya ce to ko dai ku yi masa sallah yanzu tunda duku duku, ko ba za a yi sallan nan ba sai rana ta fito ta daga. Yana a mazhabin Abdullahi dan Umar, idan mutum ya rasu bayan la'asar mubasharata, kafin rana ta fara yin fatsi-fatsin alama faɗuwa, za a iya masallar jana'iza. Haka in bayan asuba ne gari bai da duku-duku ɗin nan, za a iya mutum sallah mutukar gari rana bata kusa fitowa ba. In ko ta fara fitowa to sai a bari sai ta fito tukuna. Wannan ba wai hadisi ba ne, mazhabin Abdullahi dan Umar ne akan fatawarsa akan wannan babi. Hadathani an Malikin an Nafi'in an Abdullah bin wa kana yusalli ala al-janaza ba'da al-asr wa ba'da subhi idza sulliyata li waqtiha. Yace yusalla ala janazati, za a iya ma jana'iza sallah, shine yusalla mabani lil majhul ala al-janazati, ana ma jana'iza sallah ba'da al-asr wa ba'da subhi idza sulliyata li waqtihima, in an yi su akan lokaci. Amma idan kai baka yi la'asar din ba sai da rana ta kusa faɗuwa, ko ba a yi asuba ba sai rana ta kusa fitowa, to sai a bari sai ta fito. In gane abin da yake nufi? In an yi la'asar akan lokaci, bayan ta za a iya wa jana'iza sallah. In an yi asuba akan lokaci, bayan ta za a iya wa sallar jana'iza. Babu salati ala jana'iz fil masjid. Shin za a iya shigowa masallaci a yi sallar jana'iza? Wataran za ka ga gurin Yayi kaɗan a waje, cikin masallacin shi ke da fili, ko kuma ana ruwa ko ana sanyi ko ana iska, shi za a iya cewa to a ɗauko gawa a shigo da ita a sa ta nan gaba a yi sallah? Shine tambayar. حدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أمرت أن يمر عليها بسعد بن أبي وقاص. Lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas Allah ya masa cikawa, ta ce a shuɗo da jana'izarsa da gawarsa fil masjidi hina mata, lokacin da Allah ya karɓi ransa. Ita da uwa lahu fa ankara zalikan nasu alaiha. Tace ta tsaya bakin masallaci, ce ku shigo mana da shi nan mu yi masa addu'a. Sai jama'a suka tsaya suna kallon ta, to ke mata Annabi alaihi salatu wassalam, uwar mu'minai, kya ce a shigo da shi masallaci? Kamar suna ga wannan abin ba su saba da shi ba. Qalat ma asra an-nas, tace mamakin gaggawarku da saurinku, har kun fara zargi tun ba a je ko ina ba. Ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Suhail bin Baida illa fil masjid. Kun manta, ita Allah ba ta hadda, da yake ayi kusan shekaru 40 ne, su sun manta hadisi cewa an taɓa kawo gawar wani sahabi, Annabi ya masa sallah a cikin masallaci. Haka ta ce a ba maki hakun sana sauri, wane da ya rasu a masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Dama wanda ya haddace hujja ne akan wanda bai haddace ba, wanda ya tuna kuma hujja ne akan wanda ya manta. Da haka kenan za a iya yin sallar jana'iza a cikin masallaci. Yanzu Makka da Madina ma a ciki ake, saboda wannan tawagar ina za ka kai ta? Yasa ko juma'a aka zo za a yi, sai a ce ko a tsaya inda yake, sai a fito da gawar a yi sallah. Ko a cikin masallacin za a iya sa ta, ba matsala, saboda wannan ruwayar. Kuma Imam Muslim ma ya ruwaito shi mai lamba ta 973. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال صلي على عمر بن الخطاب في المسجد. To ga ƙarin hujja nan. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Kusa wato yadda sahabban nan manya suka cika, kowanne akwai ban tausayi. Allah akwai ban tausayi. Mun karanta lokacin da Sayyidina Abubakar yana kwanci bai da lafiya, ya ce mana na Aisha, ɗauko wannan tsohon yadin, na rasu a wanke shi, a haɗa da sabo biyu a yi min jana'iza. Ce saboda mai rai shi ya fi buƙatar sabuwar riga, wannan ku ai ta ɗan lokaci ce, daga nan mutum zai zagwanye. Sayyidina Umar shine ta'addancin farko da aka fara a duniya, wanda wani ba ma guje, ba ma jushe, ba farisi, Abu Lu'lu'atal Majusi, dama makeri ne. Irin lokacin da aka je yaƙi aka kamo bayi, sai aka ba wa Mugiratu bin Shu'ba shi a cikin rabansa. Shi kuma sai ga ashe ya iya sana'o'i da yawa, sai ya bar shi ya ce ka je ka dinga sana'a kana biya, kamar ya sa masa revenue. In ka samu 5,000 ka kawo biyu, kai ka ci uku. In ka samu biyar ka kawo uku, kai ka riƙe biyu, tunda shi ne mai gidansa, bawansa ne, mallakarsa ce. Wannan ba majushe dama kuma yana da tarihin cewa Sayyidina Umar shi ya yaƙi ƙasar Farisa da maguzawa, shi ya kashe musu wutar a lokacin Sayyidina Umar, duk aka rushe bautar wuta a duniya. To yana jin wannan a ransa, sai kawo ƙarar Mugiratu bin Shu'ba wajen Sayyidina Umar. Ya ce ya ɗora min kuɗi da yawa, ya min yawa, ka kira shi ka roƙe shi ya rage min. Sai wata ruwaya sai ce to bari zan masa magana. Wata rawan kuma sai ya kira shi ya ce masa kai wannan bawan ya ka ɗora ma kuɗi? Ya ce ai amirul mu'minin, wannan bawan ya iya sana'o'i kala kala, yana kaza, yana ya ga kuɗin da yake samu da yawa. Ya ce to ai kai bai zalunce ka ba. Wata rawan kuma ya ce ka bari zan masa magana.
To sai aka gan shi suna mitin su uku. Kullum sai a gansu suna mitin. Har wata rama suna mitin ɗin sai aka ga wuƙa ta faɗo a hannunsa kuma mai baki biyu. To wannan wuƙa mai baki biyu kuma da ita aka kashe Umar. To da haka da suka gama mitin ɗinsu suka sa rana, ba inda za su samu Umar shi kaɗai. Fiyawa yana tare da sahabbai. Sai suka shirya to su shigo masallaci su zo su shiga sahu. Ya soke wuƙarsa a ciki, ɗaure ta, ya rufo mayafi a sallar asuba. Da nan ne mafi yawa da duhu ake tahowa masallaci. Ya soke wuƙar a nan. Ya shigo ya ƙoƙari ya shiga sahun gaba. Sai da aka tada sallah, sai da Umar ya fara karatu. Kawai sai ya ca kansa. Da ya je mai kawai caka masa a baya ma tunda ta baya taho, ko sai ya sha gabansa. Ya dinga burma masa wuƙar na a ciki. Ya dinga burma masa wuƙar na a ciki. Sai da ya burma masa so bakwai. Shikenan sai ya ce, sai aka ji yana cewa, wannan ya kashe ni. To jin wannan, kasan ana sallah zamanin sahabbai ba irin wani ana waiwaye, ana hange, ana. A'a, kowa kawai in ya je sallar, in dai ba wani abu ya ji ya faru ba, hankalinsa yana tadabburi akan ayoyi. Haka sai aka duba sai aka ga Sayyidina Umar yana riƙe ciki ya sunkuya. Haka ya ca kansa. Shi kuma kawai sai zara wukar. Duk wanda ya taho sai burma masa. Duk wanda ya taho sai burma masa. Duk wanda ya kansa sai burma masa. Mutum 17 ya kashe. Amma sai aka tattoshe ƙofofi. Suka ga ko za su ƙare mutumin nan sai ya zo hannu. Kawai sai ya juya ya dinga burmawa kansa, ya dinga burmawa kansa, ya dinga burmawa kansa, ya dinga burmawa kansa. Ya kashe kansa. Wannan kashe kan nasa da ya yi, bayan an riga an ritsa shi ba yadda zai gudu, shine dalilin da yasa ake ganin ba shi kaɗai ne ya yi wannan abun ba. Wasu suka sa shi, da nasa da kuma wasu maƙiya musulunci. Domin kaga aida a ce shi ya sa kansa kawai, aida zai bari a kama shi. Domin ya kama shi ya san za a matsa ma a tambaye shi, me ya faru, me ya maka? Sai ya riga ya kashe kansa. Kaga ya kashe kansa tare da evidence. Da evidence ɗin da ake nema na wasu hujjoji da za a ɗora ma wani babu yanzu. Yanzu shi kaɗai aka sani a duniya da wannan laifin. To sai akwai Ubaidullah ɗan Sayyidina Umar. Sai wani yake ga masa ya ce, ai na gan shi kuwa da shi da wane da wane suna mitin. Har na ga wuƙa wannan da na gani a cikin Umar, na ganta a hannunsu lokaci. Kai Ubaidullah baka jira ba, kawai sai ka tafi ka je ka kashe wancan mutum. To wannan ma sai ƙara shigar da ruɗu. To ai ba bayyana, ba hujja. Ta ina aka samu hujja? Wannan magana ta mutum ɗaya ai bata isa ta wadatar da hujja da za a je awa wani hukunci ba. Shi ma sai aka kama shi. Aka ce sai an kashe shi, shi ɗan Sayyidina Umar ɗin da ya je ya kashe wancan. Wasu kuma suka tsaya, a'a, to ya za a kashe ubansa yau kuma shi ma a kashe shi? Aka ce to me yasa shi ya je ya kashe wani ba tare da an yi bincike ba? Aka kiki kaka. Sayyidina Umar kafin ya rasu yayi wasiya. Akwai sahabin da ya karasa sallar, aka ɗauke shi a kai shi gida, likitoci suka zo suka ce a bashi madara. In an ga tana fitowa ta raunukan to hanjinsa duk ya kakkatse kenan. Sai aka bashi madara, sai aka ga madarar tana fitowa ta guraren huji-hujin da aka yi masa. Aka ce to ai ya wasiya kawai. Wa zai gaje shi? Yace shi ba zai faɗi wanda zai gaje shi. Shi dai ya san ga mutum shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ya yarda da su duka. To a cikin su a zaɓi ɗaya. Aka ce ga ɗanka Abdullahi ɗan Umar, ya ce in daɗi ne na ɗauke musu, in wahala ce ma na ɗauke musu. A gidana dai wani ba zai ƙara shugabanci ba.
Abinda ake nema yanzu har da tsafi. Ya ce an ce na ɗansa, ya ce a'a, a gidana dai in daɗi ne na ƙare musu, in wahala ce na ƙare musu. Ga waɗannan mutum shidan. Akwai ɗaya ma da Sayyidina Umar yake da alaƙa da shi, ya ce a cire shi, ka zaɓe shi saboda alaƙarsu. Shi ne Sa'idu bin Zaid bin Naufal, ce a cire shi. Ce ba na cire shi dan yana cin al'asharatul mubashsharuna bil janna, dukansu suna cin al'asharatul mubashsharuna bil janna, amma shi guda bakwai ne suka rage a ciki, sai ya cire ɗaya. Ce abin da yasa na cire shi, kada a ce a zaɓe shi saboda alaƙa ta da shi, muna da ‘yan alaƙa. To shine aka je aka yi aka zaɓi Sayyidina Usman a cikin su. To kun ga to shi yasa yake cewa sulliya ala Umar bin Khattab fil masjid, a masallaci aka yi masa sallah. Kafin nan yayi wasiya cewa a tuntuɓi Nana Aisha in ta amince shi ma a sa shi a ɗakinta. So da ɗakin nata babanta ne da mijinta, kaga wannan duka nata ne, shi ko ba babanta ba ne ba mijinta ba ne. Da aka shigo da shi ɗakinta sai da izininta, sai ta amince. Ce to ku je ku tuntuɓe ta ku ce ina roƙo ina magiya ta ta ba da dama a sani kusa da abokaina in ta amince. Ba ta amince ba ku kai ni baki a yadda aka kai kowa. Aka ja gaya mata, ta ce wallahi da ita taso ta ita ma ta dan makale a gurin, amma tunda Umar ne ai Umar ba zai nemi abu a hana shi ba. Ta ce ta yadda. Duk da haka sai da ya ce idan kun ɗau jana'iza ta, in kun je ƙofar gidan ku tsaya ku yi mata sallama, in bata amsa ba ku wuce da ni. Ta yi wa yanzu ina da rai ne ta yi alkunya, in na rasu ta ce ta fasa. To in kuka ɗau jana'iza ta kun je ƙofar ɗakin ta ku ce assalamu alaikum, Umar yana neman izini ya shigo, a shigo da shi. In bata ba da izini ba ku wuce da ni bakiya. To shine aka binne shi a na nuna muku a yadda aka binne su din. Wasu ɗauka jera su aka yi, ba jera suke ba. Kamar ga aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma aka ɗan sabo da Abubakar, shi kuma sai aka ɗan sabo da shi, kamar daidai kafaɗa Annabi alaihi salatu wasallam aka binne Sayyidina Abubakar, daidai kafaɗa kuma Abubakar sai aka binne Umar. Kazan sun saba haka. Babu jami'in salati ala janaiz. حدثني يا مالك أنه بلغ أن عثمان بن عفان عبد الله بن عمر وأبا هريرة كانوا يصلون على الجنائز بمدينة الرجال والنساء. Wato waɗannan sahabbai guda uku, Usman bin Affan da Abdullahi dan Umar da Abu Huraira, suna ma jana'iza sallah a Madina maza da mata. Ma'ana wata ran zaka tara mutum 10 ne suka rasu. Ai kaga ba za a yi daban-daban ba. Sai a tambaya ina maza, sai a fara shiryo su daga gaba. Namiji sai a sa can gaba, can gaba, can gaba, can gaba, can gaba, can gaba. Har sai a zo wanda ke bin liman. Sun suka ce a daga jikin liman din za a fara, sai a ta tafiya gaba gaba gaba. Kamar bazan sai a fara sa su a jikin liman din. Sai kuma ta jera ragowar a tsaye, a tsaye, a tsaye, a tsaye haka. Saboda haka a haka za su tafi, ba a haka ba, a haka a tsaye. Yanzu kaga za a yi jana'izar mutane da yawa, zuba su ake kawai haka gaba ɗaya. To kamata haka su tafi a tsaye, a reras, a jere, a jere, a jere, a jere, ko kilomita 1 ne ga kamata su tafi. Kuma sai kaga an samu waɗannan ɗaya, an samu waɗannan ɗaya, an samu waɗannan ɗaya, an samu. Liman yana kallon wata duk ga wasu kuma daban-daban ana. To shi liman so ake ai duk su zama a jere a gabansa. Wa yaj'aluna rijala mimma lil imama. Kun gani? Mimma lil imama. Sai a fara jera maza ɗin a suna tare da liman. Wan nisa'a mimma lil qibla. Su kuma matan sai su zama su ne a gaba. Tunan ka duba a wajen sallar, duk da in ka duba can gaba matan ne, ma nan baya ko mazan ne. Amma tun da gaban liman ake magana, kaga mazan ne a gaban liman. Sai a jera su haka, kamar haka haka kenan. Kaga ai haka, ai haka, ai haka. Kaga haka a jere za su dinga tafiya.
Ba haka da haka da haka ba. In an yi haka, kaga wannan yake wa sallah. Wannan tana nan, wannan tana nan. Amma aka sa wannan anan, aka sa wannan anan, aka sa wannan anan, aka jera su haka a tsaye. To namijin, in akwai namiji, sai ya zama shine nan gaba, shi za a sa anan. In akwai mace, sai a sa ta anan. Ka gani ko maza sai a fara jera su anan, ɗaya, biyu, sai a jero su haka. Kama a ce mata ne haka guda biyu da namiji ɗaya, to sai a sa namijin shine anan, sai a sa macen, sai a sa macen. Kagan ka duba gaba, za ga macen ce a gaba. Amma ka duba wanda yake kusa da liman, namiji ne. Kuma inda za a tsaya, in mace ce ma akwai inda ake tsaya, in namiji ne ina ake tsaya? Ya ake tsaya?
Akwai gefen kai na namiji kenan, tsakiya kuma na mace.
In an tsaya tsakiya, saboda so ake ka kare ta, ka kowa ya dinga gani ta. Shi ko namiji sai ka tsaya daidai nan wajen kirjinsa, ko mace sai ka tsaya nan, ka kare ta kenan ko ta ina.
Ba da lada.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صلى على الجنائز يسلم حتى يسمع من يليه. Wato yakan ce assalamu alaikum. Dama sallama ɗaya ne mafi yawa. Akwai abubuwa guda biyu da suke faruwa a sallar jana'iza, za ga ana samun bambanci. Na farko shine ɗaga hannun nan. Wani duk kabara sai ya ɗaga hannu, to ba laifi. Da wanda ya ɗaga da wanda bai ɗaga ba, so da ba hadisi a kai. Wasu suna ga a ɗaga kamar yadda kowace kabara ake ɗaga, su kuma suna gan aka ɗaga sau ɗaya shikenan, ragowar sai a yi ta a ragowar sai a ba sai an ɗaga ba. To kada ka ga wani yana ɗagawa kai baka ɗaga, ka ɗauka kai ne akan sunna, shi akan bid'a. Ko ya ganka kai kana ɗaga, shi yana ɗaga, kai baka ɗagawa. Waɗannan matsalolin guda biyu tun zamanin sahabbai suka taho a haka. Kawai sai dai ka zaɓu kawai wanda ya kwanta maka a rai ko ka gamsu da dalilinsa. Sannan na biyu, wajen sallama, mun za ga sallama ɗaya suke, wasu biyu. To asali ɗayan ake, amma an kai biyun ba matsala. Shi ma nan sai ga wani ya yi sallama ɗaya, sai ga kamar me yasa ya ɗaya, wani kuma ya biyu, a ga me yasa ya biyu. Waɗannan guraren guda biyu ba gurin tashin hankali ba. Wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah bin kana yaqulu la yusalli ar-rajulu ala jazati illa huwa tahir. Abdullahi dan Umar yana cewa ba za ka je ka wa jana'iza sallah ba sai kana da alwala. Wa huwa tahir. In ba kuma manta ba, a can baya mai magana kan tahir, kalma ce mushtaraka, tana ɗaukan ma'anoni guda biyar. Ɗahir wanda i wanke jikinsa, babu najasa a jikinsa, shine ɗahir na farko. Ɗahir wanda ya alwala, ba shi da alwala. Ɗahir wanda ya wanka, da abin wanka ya kama shi. Ko? Ɗahir musulmi. Almumini la yanjisu. Innamal mushrikuna najasu. To in innamal mushrikuna najasu, innamal mu'minuna fa. Saboda haka kaga kishiyarsa, mushriki najasa ne, musulmi kuma sai ce wal mu'minu la yanjisu. Kaga kenan mumini shi mai tsarki ne. Ashe imanin kama kansa tsarki ne. Saboda haka tsahir anan, shi mazhabar Imam Bukhari yana ga alwala ake nufi. Ya ko waɗanda suke ga wai abu ukun nan ba sai kai alwala ba. Da sujudu shukuri, da sujudu tilawa, da sallar jana'iz. In ce duk baya buƙatar alwala. Amma malamai da yawa sun ce a'a, waɗannan uku ma suna buƙatar alwala, musamman dai sallar jana'iza, domin ita ana shigarta da kabbara, ana fita da sallama. Duk ko abin da ake farkonsa ai kabbara, ƙarshensa ai sallama, ya zama sallah. Kuma sannan kiran sunanta da ake kira salatu jana'iz. Saboda haka ni na fi kwanci, raina fi kwanciya in yi alwala. Na ga wasu suna ɗaukar mazhabin ba sa alwala, amma ni dai na fi son mutum zai sallar jana'iza ya je ya alwala. Yasa ake kawo ruwa a aji a gurin.
Ko dan ma ƙarfin da alwala take da shi da kuma kauce masaɓanin malamai, ka je kai alwalar. Don kai alwalar ka biya buƙatar kowa, ka wuce wurin. Tunda ba wanda ya ce ka ayi, ta suka yi halatta suka yi alwalar, to kaga duk mazhabobin ka wuce su, ka koma can farko farko. Qala ya sami'tu Malika yaqul lam ara ahadan min ahli al-ilm yakra'u an yusalla ala waladi zina wa ummihi. Imam Malik ya ce ni ban taba jin wani mutum ba daga cikin malamai wanda ya ce wa ba za a wa dan zina da babarsa sallah ba. Kaga wata mas'ala na, wato irin kiyayyar da ake dora ma dan zina, hatta wacce ake dora wa uban da ya zina. Wanda ya zina sai ya sa babbar rigarsa ma ya wataƙila limamin unguwar ne zai ba da sallah Allah. Amma shi wanda musifar ta faɗa masa ta zinar, bai yi zina ba, bai ce a yi zina ba, ba da izininsa aka yi zina ba, ba shi ya ba da lasisin zina ba, bai ma san an yi zina ba, kafin ya zo duniya aka yi zinar, ƙaddara ce ta sa ya fito ta hanyar zinar. Amma ƙiyayyar da ake ɗora masa, wanda ya zinan ma sai ya wanke babbar rigarsa ya je ya ba da sallah kuma a bi shi. Amma shi ɗan zina ya ce limamin nan fa kai ɗan fa zina ne. Dawa shi da yake faɗan shi kuma mazinaci ne. Sannan ka ce to duk ma mu aje wannan, mai shari'a ta ce a wa ɗan zina? Shi duk mai laifi sai shari'a ta faɗa abin da za a yi masa, ko a jefe shi, ko a bulale shi, ko a ɗaure shi, ko a ɗora masa tara ta kuɗi, ko a la'ance shi, ko a guje shi, ko? To wanne ne shari'a ta ce a yi masa? Saboda ba da laifi, ƙaddara ce ta ainihin wato hau kansa. Shi yanzu abin tausayi ne ma da aka cuci rayuwarsa. Ko ta yarinya da irin wannan da ake samun larura ta zina aka haife ta, to sai aka kai ta wurin wata ‘yar uwarta, aka ɓoye maganar, aka ɓoye maganar. A nan ta primary, ta secondary, har ta samu hadda Ƙur'ani. Ta tafi College of Education, ta je ta NCE, da hijabinta kirki cikin yaran da ake yaba. Wani bawan Allah ya ganta yana so. Ka sa a irin wannan lokacin dama to nan siriri yake tasowa. Wallahi sai wani zagaya ya ce masa ai ba ta da uba. Malam, duk abin nan aka yi destroying din gabaki ɗaya yarinyar nan. Ta shiga wani irin yanayi, ta kasa cin abinci, ta shiga damuwa, ta shiga ɓacin rai, ta ma fara tunanin ita kawai bari ma ta je ta koma ya iska kawai, hijabin ma ta daina sawa, makarantar ma ta daina zuwa, kawai ta shiga titi, kawai ta je ta zama ya iska. To sai suka zo suka same ni daga can wata jiha ce. Na ce a nemo yarinyar. Na zo na yi mata bayani, na yi mata bayani, na yi mata bayani, har dai na samu hankalinta ya kwanta. Duk wani dalili da na shina. Rai za ka ceta, za ka ceci rai. Sannan na nemo wanda zai aure ta ɗin. Shi ce shi yanzu matsalarsa, shi wallahi ko ma mecece ita shi zai iya auren ta haka. Amma iyayensa sun riga sun ji labarin. Yana faɗa haka nace to a haƙura. Saboda ko me ta zama, wataran ‘ya'yansa da zuriyarsa da ita kanta in mata suna faɗa wani abu ya taso sai an goranta mata. Ce ƙara mu ma muna da iyaye, sai an jefa mata magana. Ƙarshe kawai shawarar da na ba su, a canza mata location gabaki ɗaya. Suna da wasu 'yan uwa a wata ƙasa ko a wani yanki da ba san tarihinta ba, a ɗauke ta a kai ta can. Ko yau wata ta zo min da irin wannan na ofis ɗazu, ta ce akwai yarinya da ta ɗauko a gidan yara, Tun tana jaririya, tun ba ta fara shan nono, daga shan nono ta ɗauko ta. Yarinya ta gama secondary school, ga ƙwaƙwalwa, ga ƙur'ani, ga ɓangaren boko. Ce to yanzu aure ya zo. Wata ce bata taɓa gaya wa yarinyar me ya faru ba, daga ina take ba, bata taɓa gaya mata. To yanzu ta rasa inda za ta sa kanta ita kanta. Me za ta ce? Kar ta shiru kuma daga baya wanda suka aure ta, ka san mutanenmu akwai riƙe sharri. Wallahi sai wani ya zagaya, ya zagaya ya ce kai ka kusan abin da ka aura. Ta ce ai da kaga ka musulunta ko babanka ya musulunta, aka san tarihin musuluntar babanka, wallahi taran sai an ce muku tubabbu. Wata ran sai wani ya kalle ku ya ce ai tubabbu ne. Hakan ka taɓa yin wani laifi kuna yarinya aka kama ka da wata yarinya a zaure. Ko ka taɓa ɗaukar kazan maƙociyarku aka yi maka a tire, sai Allah ya sa ka gyaru ka zama Ustaz, ka tsaye da gemu ka ɗage wandonka, ka ɗauki littafinka na Kitabut Tauhid kana unguwa. Ce kai yana yaro ya taɓa satar kaza. To wanda ana wannan ai ba za a yi musulunci ba. Duk sahabbai ba annabi sallallahu ya same su a zamanin jahiliya ba, duk suka musulunta hannunsa. Ka taba ji wani ya zo yana ce ma wani a zamanin jahiliya kai kai kaza, wannan ya ce kai kai kaza, akwai wanda ƴaƴansu ma sun kashe. Amma da Allah sai ya ce afallahu amma salaf fa in tabu aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Allah ya goge wannan jahiliyar. Fa in tabu aqamus salata wa atu fa khallu sabilahum. Yace ba ruwanku kuma da su bayan sun tuba. Ta amma yanzu in dai sharri ya wuce, dama kakka bari a taba kai ka gidan mahaukata a duba lafiyar, ko a ce ka taɓa yin wani abu da ya fito fili, musamman ana yara me ba a yi. Saboda haka sai wani ya riƙe, sai a yi ta binka da shi. To da haka da kyar muka ceto wannan ma na gaya mata na ce, kin san shi yaro a gidan yara ma ai kala biyar ne. Yace akwai wanda yaƙi ne ya cinye iyayensa, akwai wanda hatsarin mota aka yi aka kashe iyayensa aka cece shi. Mun sha samun wannan hatsarin mota ga jariri kaɗai bai mutu ba a motar, wani iko Allah. Ko kuma wanda talauci ne na iyayen, an sha samun ai haihuwa uban ya ce wallahi ko ta kashe ko ta wurgar da ubansa da komai da babansa a zo a ji shi. Akwai wanda kuma irin wannan ɗin ne. Akwai wanda ɓata maye aka neme shi aka iyayensa aka rasa, sai aka kai shi nan. Saboda haka yanzu ba za ki zo ki ce ke ma wani iri kika ɗauko ba a cikin wannan, tunda akwai wannan shubahar, kawai ki ce iyayensa ne suka rasu. In ba haka ba sai an samu wannan problem. Ana gaya mata yanzu an rikita komai. Akwai wani ma da ya taɓa zuwa, shi an yi shekaru, ya zo ya same ni, shi kuma yar babarsa ita ce ta je ta yi zinar, da aka haife shi sai ta rasu, sai ƙanwata ta karɓe shi, ta riƙe shi, ya girma a hannunta. Kuma Allah kuma sai ya zo da wani irin zaka'i ƙwaƙwalwa. Kun ka ce mai abokan nan ya dinga samun ci gaba gaba har ya gama ya samu aiki. Malam sai ya arziki. To wannan kanwa baba tasa shi yake riƙe ta har gidan gaba ɗaya da danginsu gaba ɗaya ma. Da ya zo gari to kawai kuɗi ya zo, ya ba wancan, ya yi ma wancan, wancan yana da suna ya masa.
Amma ka duk da wannan fa sai ya ce yana son yar wannan yar, inda ta ce masa tai baba ce ta mutu a wajen haihuwarsa kuma babansa kaza kaza. To da haka sai ɗauka wannan ita ce komai. To sai yarta sai ce yana son yarta. To aiko daga jin wannan sai aka je aka kyara. Sai ga ana ta masa hanya hanya, ana ta masa hanya hanya. Ya rasa me dalili, ga wasu suna ta cewa suna ta son sa a waje. Shi bai ce yana son su ba, amma ya ce yana son ta gida maimakon ai murna ana ta masa hanya hanya. Sai wani kawai cikin dattijai na dangi zai ce masa kai tsayan gaya ma gaskiya. Yace kaji suna ta ma hanya hanya, kuɗinka kawai suke ta karɓa, amma kaji tarihinka. Yace kawai sai ga kawai wuta tana ɗaukewa a gabansa, wata juwa tana zuwa masa. Ya rasa abin da yake masa daɗi. To da ka sa abin da wasu malamai suke cewa, in dai mutum ya zo ta hanyar zina shege, to ko me yayi Allah ba zai karɓa ba. Sannan dole sai ya shiga wuta, sai an ƙona shi. Haka ake cewa, haka mutum da muka taso, mun ɗauka ana yin wannan ne don a tsoratar da mutane kasi zinar. Za ka ɗan zina in yi sallah ba za ka karɓa ba, in yi kaza, tunda ai maniyin na haramun ne aka kera shi a kai, to saboda haka dole wannan maniyin na haramun ba zai shiga aljanna ba sai an ƙone shi a wuta. Haka suke cewa mutane. Saboda haka sai kaga ta, to me amfanin zuwan ta sallah, in ta azumi, in ta sadaka, in ta kyauta, tunda dai wutan nan sai na shiga. Sai kawai sai mutum ya ga kawai ba buƙatar ma ya tsaya yana bin wasu dokoki dan tsoron Allah, tunda ko me sai Allah ya sa shi wuta. Sai ba su san Allah ba. Ko me sai an sa shi wuta. Wanda wani mutumin ma mu'ujizar sama a jikin ɗan zinan ta bayyana cikin kissar Jurayj. Mu'ujizar sama a jikin ɗan zinan ta bayyana. Yace man abuka? Ce ra'i. Waye babanka? Yace ba kai ba ne. To me yasa ya ce babansa? Man abuka. Shi sa Sheikhul Islam yana da shi bayaninsa ya saba na fuqaha da yawa akan wannan matsalar da shi da Ibn Qayyim. Sai mun zo can babin aure insha Allah za mu kawo wannan. To mun gama da sallah sai babu dafanin mayiti nan za mu tashi.